Gona ce ko fili. Hadisi abin da faɗa kenan anan. Amma wani suna ganin cewa duk wani abin da kuka yi tarayya kai da wani abokinka, gida ne ko shago ne, duk dai in kun yi tarayya akan shi, kana da rabi na da rabi, ko kuma kana da wani kaso shi ma na da wani kaso, ko ya zanto kason naku bai ɗaya ne ko ɗaya fi wani, ko kuma ya zanto kun fi biyu kuna ku kofi da hakan ne kuka yi tare akan mallakan wannan abu ta hanyar gado ko siya kuka yi ko an ba ku kyauta ne, sai ɗaya ke da buƙatuwa ya sai da kasan shi, to bai halatta ya saida sai ya tallatawa, ya nemi izinin abokin tarayyar shi. In abokin tarayyan yana so sai ya amsa, in kuma bai so ya bar shi. Amma ya ce fa in ba a walam yu'dhinhu, idan ya saida bai nemi izinin shi ba, fa huwa ahaqqu bihi, shi yafi cancanta da wannan kayan. An bincike wannan ko? Nan yana magana kamar shufu'a, sha kira shufu'a ke kiran wannan abin da kuka yi tarayya a kan shi. Sharaɗin wannan shine baka san ka san ka ba, ya ban san ka suna ba, ba a riga kuma an raba kayan ba, kowa ya san ɓangaren shi. Sai ɗaya daga cikinmu yake ganin cewa in ma an raba ga irin abin da zai samu nan, kai ma ga abin da za ka samu nan. Kawai sai ya kira wani zai sai wannan abu ba tare da ya shawarce ka ba, bai nemi izinin ka ba. An bayyana wannan? To shi ne aka ce in ya saida babu izininka, har ila dai an ta haƙubi, kai ka fi cancanta da shi. Ko da ya saida ɗin kana yi tada wannan ciniki. To nan da ya ce a ruwaya ta ainihin Muslim da muka kawo, wannan ruwaya ta Imam Turmuzi ya ce fala ya bi'u nasibahu, fala ya bi'u nafiyu, ba ya ce fala ya bi nasibahu ba, shine nahayu kenan. Shi kuma a wannan ruwaya ta Muslim yake cewa wala yahillu lahu, bai halatta gare shi an yabi'a ya sai da hatta yudina sharika, sai ya nemi izinin abokin tarayyar shi. Fa in sha'a khaza wa in sha'a taraka, fa in ba'a wa lam yudhinhu fa huwa ahqqu bihi. To nan malamai sai suka yi saɓani a nan babin duka wajen lafazin fala yahillu lahu. Suka ce fala yahillu lahu ɗin nan ba yana da kishiyantan haramun ba ne, ba yana kishiyantan haramun ba ne. Da ku sai ganin cewa neman izininka mustahabbi ne, ba dole ba ne, ba dole ba ne neman izininka din. Amma idan bai nemi izininka din ba ya saida, ko da mun ɗauka wajibin neman izinin ko mustahabbi ne, in dai ya saida kai ne kuma ka fi cancanta da kayan, kana da iko ka da cinikin. Amma sharaɗi fa in ba a riga an raba ba, in ba a riga an raba ba, kowa bai san ɓangaren shi ba. Idan an riga an raba, kowa san ɓangaren shi, mashigar ku ba ɗaya ba, mafitar ku ba ɗaya ba, to nan in ya saida ciniki ya ƙullu, sai dai za a ce bai kyautata ainihin maƙwabtaka ba. Amma a wannan ba a riga an raba ba, sai ya ce bari kawo misalin za a gane. Mazaje ne guda biyu, mahaifinsu ya rasu ya ban musu gida mai ɗakuna shida. Nawa kuwa zai samu? Ba a riga an raba ba. To ɗaya daga cikinsu kamar a ce Hassan yana buƙatar kuɗi kuma ba a riga an raba ba, sai ya hasashe in araba ma ina da uku yana da uku, sai je kira wani a gefe, zo ka sai ɗakunan uku, duk da ba a riga an araba mara gado ba, amma in araba uku nake da shi, Hussein mana da uku. Sai shi wancan sai ya siya.
Shi kuma wannan Hassan bai shawarci Husaini ba. To a nan Husaini huwa a haƙubi, shi fi cancanta da wani ɗakuna guda uku. Zai iya samun wancan mutumin ya ci mishi, na samu labarin ɗan uwana sai da muka da ɗakuna guda uku daga cikin ɗakunan gadon ba a riga ya raba ba, naka wannan cinikin ban yadda da shi ba. Nawa ya sai da maka? Naira 300,000, ga kuɗin ka kawo ɗakunan. An bayanci wannan? Wannan kuma irin wannan cinikin, idan shi abokin tarayya ɗin Husaini kenan bai sani ba cewa Hassan ya saida wancan ɗakuna ɗin sai bayan shekara 3, haka kenan ɗakuna za su ƙara tsada kenan ko? To idan ya zo zai fanso ɗakuna ɗin, kuɗin da ya siya shi zai maida mishi, ba magana kuma riba, ba magana riba, haka na za a yi, ba magana riba. Idan kuma shi Husainin yana nan a gari, kai da ka siya sai kake ganin zai iya kamu da shufa'a, ya yi shiru bai ce ma komai ba, ya samu labarin ɗan uwan shi sai da bai ce ma komai ba, to anan kai ne zaka tuntube shi, ya ce ɗan uwanka ya saida mu da ɗakuna, za ka yi kamu da shufa'a ne ko in ci gaba da gyara? Idan bai ci maka ƙala ba, sai ka shiga alƙali don a tirsasa mishi, ko dai ya kamu da shufu'an ko kuma ya ce ya bari don ka ci da aikinka na gyarawa ɗakunan da ka siya suran ruwan shi da tsarin da kai a cikin ɗakuna ɗin, shi yake da wannan duka. Idan kuma ya zanto Hussein ɗin baya nan, ya bar garin, ya tafi nema, yana nan akan shufu'an shi ko da shekara 10, ran da ya dawo ya sai ɗan uwan shi ya saida, yana da iko mai da wancan kuɗin shi da ya siya ya amshi ɗakuna. Sai da idan wancan ya yi wasu gyare-gyare, sai a biya shi kuɗin gyare-gyaren da ya yi bayan kuɗin gidan da aka ansu. Amin wannan to haka hukuncin yake. Amma da za a riga a raba, an riga an raba, ka san iyakacin naka, na san iyakacin nawa, hanyanka daban, hanya ta daban, to wannan ba buƙatan ka shawarce ni, kana sai da kayanka. Sai dai shawarar da za ka yi kyakkyawan mu'amala ne, in ka shawarce ni abu ne mai kyau. Amma idan ka sai daban da iko kuma in ce ban yarda da cinikin ba, ya riga yi saɓanin wanda ba a riga ya an raba ba. An fahimci wannan ko? To haka hukuncin shi ma yake. Sha kira al-akhdh bi shufa'a, ash-shufa'a ake kiran wannan. Kaman ka ci to ina ɗakuna ɗin, ko wannan nasibi naka na gona ko na fili ko abin da ka mallaka na shago ko abin da ya kama da wannan, wannan mallakan ka ne. Sannan kuma ko da gida ne an raba, ga ɗakin ka ga ɗaki, amma mashigan mu ɗaya, dan gidan ba zai rabu ba, ai katanga ba zai yi ba, rijiyan mu ɗaya, bayin mu ɗaya, mashigan mu ɗaya, to nan ma ba zai sida ba, sai ya shawarce ka tukuna ake. Duk da an riga an san ga ɗakuna shi ga ɗakuna, to amma gidan ba zai rabu ba, a samu hudud. Duk matsala ina magana wa iza waqa'atul hudud wa surrifatul duruq fala shufa'a. Idan an san iyakai gana ka ganawa, an sa doka, an sa katanga, an raba, sannan kuma hanya ta bambanta na da naka, ba maganan kamu da shufa. Haka kenan in babu wannan hudud din, sannan kuma hanyoyi ba a bambanta su ba, kana iya kamawa shi ma. Dan akwai bukatan ka bani dama in siya, in ba zan siya ba in kawo wanda zai siya mu ji daɗin zama a cikin gida ɗin. Da a ce katanga ta raba ba matsala wannan, amma ka ɗauko min mutumin da ke za mu ta ƙaraya da shi wajen kwashe masai, yasar rijiya, biyan kuɗin wuta, wannan ba zai yi ba. Amma da arba katanga ka kowa nashi daban, kowa mitan shi daban, ruwan shi daban, bayan shi daban, kowa shi kenan misali kenan da ka je sai da nashi. Zan iya haƙuri da shi a matsayin makwabci mai cutar da ni. Amma ai tarayya a nan, to nan kana iya tare ciniki baka yarda ba gaskiya. Ba zan siya ba amma zan kawo mai siye. Wannan shine ka'ida. An bin wannan?
Wanda kuma shi ma daidai yake, ba abokin tarayya ba ne shi. Kana zaune a gida kana haya, sai mai gidan ya ce zai sai da, ya sai da gidan bai gaya maka ba, kana ita da ciniki, shi ma ya halatta. Kai ka fi cancanta kafin ya je ya kira wani. In ba ka so ka nemo mai siye, in duk babu to ya nemo a wajen siya ya sai da kayan shi. Karka rena mutanen da suke haɗin kan duk talakawa ne, aka tallata musu dai. Ba ka san sirrin Allah ba a ciki ko? Ko dai shi ya siya ko kuma ya kira wanda zai siya. Ka tallata mishi. Kuma shi ma yana da kyakkyawan zamantakewa da mu'amala, ka tallata musu, to wannan gidan nawa ne, ina da buƙata in sai da shi. Kuna da buƙata? Ba mu da buƙata. Kuna da wanda zai siya? Ba mu da shi, zan saida shi ke. Amma idan ka saida baka shawarce su ba, za su iya kai ka ƙara, su suke buƙata su siya ɗin, sai su siya su ma. To wannan kuma irin hukuncin ma har kotunan da dokoki na ƙasa ma, ba ma kotun shari'a ba, har kotun turawan na ƙasan ma duk sun yarda da wannan. Suna tafiya su ma akan wannan duka ake. Suna tafiya akan wannan. Kamar gidajen da gwamnati take saidawa gidajenta duka. To akwai wanda suke ma'aikatan suna zaune a cikin gida, ba su aka saidawa ba. Suka yi ƙaran gwamnati, su suka fi cancanta a saidawa. Kuma doka ta ce haka dama. Su suka fi cancanta a tallatawa, sai aka je aka saida wasu, sai aka sai ba zai yi ba. Amma sharɗi shi ma wannan, in kana biyan duk ka bi dokokin da gwamnati sa wajen zama a gidan na haya ɗin na gwamnati ne, kana biyan haya duk shekara shekara, kuma duk ka bi ƙa'idoji hakan da kan sun cika, za ka yi nasara a kansu. Sai ka je ka nemo wani zo ya sayi gidan. Shikenan. Ya halatta shi ma wannan. To shi ne yake magana a nan wajen. Shi ne ce fala ya bi nasibahu min dhalika hatta ya'ridahu ala shariki. Kada ya sai da shi sai ya tallatawa abokin tarayyar shi. An binci wannan ko? To nan kuma a cikin ƙadiyar da ila yau dai malamai su suke saɓani, suke maganin cewa wannan abokin tarayyar sai tallata abokin tarayyar shi, ina so in sai da ainihin ɓangare na. Sai ce to na baka izini je ka sai da wanda ka zo ka saidawa. Sai kuma daga baya sai dawo ya ce shi kuma zai kamu da shi ba, bai yi da wancan ciniki ba, ya samu kuɗi a yanzu. Ya koma wajen ce to kai ga kuɗin ka ban ɗakuna ina so. Ya wannan ƙadiyya ɗin? Da can ya baka izini je ka sai daban da kuɗin siya, ban da kuma mai siya yanzu, ya zai sai da wancan. Sai gashi mu Allah ya hore ya samu kuɗi yanzu. Zai iya koma wajen wancan mutum ya ce wannan ciniki da aka yi ɗan uwana suna ban yadda ba, ga kuɗin ka ban ɗakuna. Zai iya hakan nan ko ba zai iya hakan nan ba? Ta kamar Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa da Abu Yusuf da Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani da Ibn Abi Layla sun tafi akan cewa anna lahu an ya'khudha bi shufa, zai iya yi. Zai iya yi duk da shi ba da izini ban da kuɗi, je ka sai da mishi. Sai kuma daga baya sai samu kuɗin. Suna ganin cewa zai je ba wancan kuɗin ya anso ɗakuna. Suna ganin zai iya hakan. Amma Imam al-Hakam da Sufyan al-Thawri su sun tafi akan cewa bai da iko kuma. An nemi izinin shi, kuma da izinin shi ne aka saida wancan. Da haka nan ciniki ya riga ya kullu. Ciniki ya riga ya kullu. Wanda kuma shi zance mafi rinjaye in ka duba lafazin hadisi ne. Dan ya ce kamar lafazin hadisin Muslim, fa iza ba'a wa lam yuzinhu fa huwa ahqqu bihi. Idan ya saida bai nemi izinin shi ba, shi ya fi cancanta da shi. To yanzu bai saida ba sai da izinin shi. Da haka laysa, bai da haƙi. Bai da haƙi akai. Bai da haƙi. An riga an siya, an yi takarda na saida maka, kuma na nemi izinin ɗan uwana sai saida maka. Daga baya ya samu kuɗi kuma ya dawo, a wannan ba zai yi ba. Ka ji zahirin hadisin misali kenan akai, ba zai yi ani amsa ba. Shi Imam bin Hanbal ruwaya biyu yake da shi. Ruwayan farko ya goyi bayan su Imam Malik, ruwaya ta biyu kuma ya goyi bayan su Sufyan Sauri. Ruwaya biyu yake da shi. Amma sai mashhur a cikin mazhaba ta ainihin Hanabila, Suka ce almanu bai da ikon ya ce zai kamu da shufu'a ɗin, so da zahirin wannan hadisin da ya zo da shi ake. An bin wannan ko bai da kalli zahirin shi. Fa iza ba wa lam yu'zinhu fa huwa ahaqqu bi. Idan ya sai da bai izinin shi ba, duk yanda aka yi ya haƙƙin shi ne, zai iya samun kuɗi ya biya amshi kayan shi. Idan kuwa ya saida da izinin shi ba, ba wani haƙƙi kuma. Da izinin ka aka saida, ba buƙatan kuma ka zo ka anshi wannan ko shi hukumin maganan kina ake. Da haka ba buƙata amshi wannan. An binci wannan ko?